Na yi wata magana wadda nake cewa iya abin da ni na yi imani da shi shine cewa da Shehu Tijjani da Shehu Inyasi ba kowa ba ne ba face manya-manyan 'yan iska, ba mutanen kirki ba. Haka na ce ko?
To fa, wata sabuwa yanzu-yanzun an kama wani babban malamin addini mai suna Albani Maraɗi. Shi dai wannan fitaccen malamin addini ɗan ƙasan Nijar, lalle ya jawo wa kansa ruwan dafa kansa da kansa, inda ya fito yana zagin manya-manyan malaman addini. Babban malamin addini Sheikh Ibrahim Inyas da Sheikh Ibrahim Tijjani. Baccin Allah ya yi musu rasuwa shekaru da dama. Amma kuma wannan babban malamin addini wanda aka haife shi cikin wannan zamani, wanda kwata-kwatan shi bai wuce shekaru 40 a duniya ba, ya fito yana kafirta wa'innan manyan manya-manyan malaman addini. Lokacin da ya saki wannan karatu, lalle 'yan uwa musulmai sun ba shawara cewa lalle ya fito ya janye kalamansa, domin irin waɗannan kalamai da ya yi kalamai ne wanda za su iya tada rigima a cikin ƙasa. Amma kuma wannan babban malamin addini ya ƙi magarau, inda ya ce lalle shi ba zai janye waɗannan kalamai ba, tunda ya riga ya faɗe su suna nan daren daƙau, inda sai dai ya ƙara da cewa duk wanda ya bi su a wannan hali to lalle ya riga ya ɓata. To dalilin waɗannan kalamai da ƙi janyewa, yanzu haka dai sojoji a ƙasar Nijar sun kama wannan babban malamin addini, inda aka je aka tsare shi. Kuma wannan abin da sojojin nan suka yi shine haƙiƙanin doka, kuma shine abin da ya kamata dama a yi ma wa'innan malaman addini na zage-zage. Duk da dai shi kamar yadda mai bayanin nan yake faɗa, wannan malami yana ganin asalin ɗan Najeriya ne, amma kuma ya koma Nijar da zama, inda ya ce yanzu a wannan ƙasa tasu ta Nijar kowa ya san suna zaman lafiya, sannan kuma malamansu suna ganin mutuncin malaman 'yan uwansu, sannan kuma jahilai su ma suna ganin mutuncin malamai. To amma kuma wannan malamin addini ya zo yana son ya tayar musu da rigima a ƙasa, inda ce su kwata-kwata ƙasar Nijar ba san rikicin addini ba, suna zaman lafiya hatta da arna, ba wai ma musulmai da musulmai ba. To amma kuma shi wannan malamin addini yana son ya kawo musu ruɗani, wanda kuma kowa ya san duk mai bibiyan kafafen sada zumunta, ko da ba ɗan Najeriya ne ba, ya san irin matsalolin da suke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya, inda za ka ga yau malamin addini ya fito ya ce a bi Allah, a bi manzon Allah, a bi uwa, a bi uba, sannan abubuwa kaza da ake ba daidai ne ba, ga yadda suke daidai. Sai ka ga wani malamin addini ya fito ya warware shi, inda zai ka ya kira wannan malami da kafiri ƙuru-ƙuru. Alhali Kirista a ce mishi kafiri, kafiri a ce mishi kafiri, musulmi malamin addini a ce mishi kafiri. To kai sai ka rasa shin wane ne kafiri a cikin wa'innan mutane. Wannan irin wannan kafirce-kafirce da 'yan ɗariƙa suke da 'yan izala da 'yan ƙalaƙato da 'yan ƙadiriya da sauran ƙungiyoyi na addinin musulunci, kowa ya san abu ne wanda bai dace ba. To amma yanzu ita gwamnatin Najeriya kwata-kwata ta ƙi da ɗauki mataki akan waɗannan masu kafirce-kafirce. Kawai matakin da ake ɗauka shine mataki ne wanda kowa ya san wannan mataki bai dace ba. Wai sai a ce lalle wai za a shirya muƙabala tsakanin waɗannan malaman addini. To daga shirya wannan muƙabala ne sai ka ga lalle an kama malamin addini, a ƙarshe an kai shi gidan yari an tsare shi, wanda tun farko abin da ya kamata a yi shine kamar yadda shugaban ƙasar Nijar ɗin nan lalle ya ɗauki mataki, to irin wannan mataki ya kamata a dinga ɗauka. Duk malamin addini lalle da ya fito ya kafirta wani, gwamnati kawai ta kama shi, ba wai a tsaya ce za a tsaya wani ɓata lokaci a yi wani muƙabala ba. Domin in dai za ka yi wa'azi ne a bi Allah a bi manzon Allah, to ba za a hana ka ba. Amma in dai za ka fito ka yi wa'azi ne na zage-zage wanda zai tayar da rigima, to lalle bai kamata a barka ba. Tunda kamar yadda ɗan ƙasar ɗin yake faɗa, gaskiya ce maganganunsa, inda ya ce lalle wannan rigingimu da muke fama da shi na 'yan Boko Haramun da wa'annan 'yan bindiga, ya ce lalle duk rigingimu ne wanda sun taso ne daga magana addini. Kuma haka ne, domin kowa san cewar shekaru 20 da suka wuce baya, babban malamin addini Sheikh Muhammad Yusuf lalle a lokacin jihar Borno yana fitowa ne shi ma ya wa'azi, inda kuma a wannan lokaci yake cewa lalle shi ba zai bi dokar ƙasa ba. Sannan kuma a wannan lokaci suna faɗa da 'yan izala, inda kuma a wannan lokaci gwamnatin Borno wanda ya hau mulki lokacin Ali Modu Sheriff ne, inda ya ce lalle yana son ya murƙushe wannan babban malamin addini Sheikh Muhammad Yusuf.
Amma kuma Sheikh Muhammad Yusuf ya ce lalle shi yayi kaɗan, inda wannan lokaci ya ce ko shugaban ƙasa 'Yar'adua bai isa ya maganinsa ba, to barantana shi inda yake ganin cewar shi ƙaramin alhaki ne. Kuma ya ce lalle wannan bindiga da suke barazana da ita a wannan lokaci mai tashi 36, inda ce shi ba komai ne a wurinsa ba. Lokacin da wannan malamin addini yake maganganu yake cewa lalle idan ba a yi a hankali ba to bala'i zai zo. Ana ganin cewa lalle shi wannan malamin addini ba wani abu da zai iya ganin cewa lalle ana hangen cewa lokacin bai da bindiga, ana ma zargin ko ka bai da ita, to barantana ce zai iya da gwamnati, wanda kuma ana hange ita gwamnati lalle duk wani kayan faɗa yana hannunta. To ashe dai wannan babban malamin addini shi ma da irin kalaman da yake lalle ya riga ya tsaya ya shirya wa duniya, sannan kuma ya shirya ma lahira. A wannan lokaci inda ya fara faɗa da sojoji da 'yan sanda, ana ganin cewa lalle kamar za su iya maganin wannan malamin addini, wannan har kama shi an shaye, lalle ana kai shi gidan yari ana tsare shi domin wannan bawan Allah ya gyara halinsa. To amma kuma bai gyara halinsa ba, inda baccin ma ya fito daga baya ya ƙara da kan gare ma gwamnati, inda rigimar shi ta tsami tsakanin shi da sojoji da wannan malamin addini a wannan lokaci, inda sojoji suka fara kai mashi hari har ya gudu ya samu ya shige gidansa da kansa, inda ya je ɓoye cikin tumaki. Amma sojojin Najeriya suka nuna ƙarfin iko suka ɓalla wannan gida suka shiga, inda suka je suka zakure shi a cikin tumaki. A wannan lokaci aka tuɓe mai riga, sannan kuma aka mai bidiyo inda ake mishi tambayoyi duk inda ya sanar da wani ɗan ƙungiya na Boko Haram a wannan lokaci ya yi bayanin sa, inda sojojin Najeriya suka kamo shi suka kashe shi ba tare da sun bi tsari na doka ba, wanda kuma a doka a lokacin nan ba kamata su kashe wannan babban malamin addini ba. Ya kamata lalle a miƙa shi kotu ne domin ita ke da ikon ta yi bincike ta tabbatar shin wannan mutumin abin da yake faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne. Idan Boko Haram ne, lalle kotu ya kamata ta tabbatar, in ko Boko Haramun ne a wannan lokaci ita kotu ya kamata ta tabbatar. Amma kuma sojoji a wannan lokaci ba su bari kotu tabbatar ba, sai suka yi amfani da hanya na ta'addanci inda suka kashe wannan malamin addini. To ganin haka kuma a wannan lokaci su ma ɗaliban suka ce to lalle tunda gwamnati ta ɗauki doka da hannu, to su ma bari su ɗauki doka da hannu, don kamar yadda Hausawa suka ce lalle daga na gaba ne akan ga zurfin ruwa. To amma tunda na gaban lalle ya maza ya faɗa wannan ruwa ba tare da ya tsaya ba, to su ma kawai za su bi shi ne, tunda gwamnati riga ta ɗauki doka, to su ma za su ɗauki nasu. Inda dalilin haka yanzu rikici ya barke tsakanin wannan babban malamin addini da gwamnatin Najeriya kusan shekaru 20 kenan har yanzu ana gwabza wannan rigima, wanda kuma su yanzu mutanen Borno idan da zaka shara da su ne ko kuma in san samu su ne, lalle wannan rigima tsakanin 'yan Boko Haram da kuma gwamnatin Borno ko da gwamnatin Najeriya ya kamata lalle a ce an yi sulhu domin a daina kashe mutane. Wanda yanzu gashi nan shi asalin gwamnan yanzu ya sauka baya kan wannan mulki, sannan su kuma asalin sojojin da suke wannan kisa kila ma yanzu daga cikin su wasu sun mutu, domin dai kun ga shi kanshi shugaban kasa wanda aka yi wannan rigima a mulkin sa Umaru Musa Yar'adua, lalle shi ma yanzu ya mutu baya duniya. To amma kuma yanzu gashi nan wannan rigima har yanzu ana ta yinta wanda an kasa kawo karkenta. To amma yanzu kaga wannan mataki da shugaban sojoji na Nijar ya ɗauka lallai shine mataki da ya kamata gwamnati ta ɗauka, wanda kaga tun yanzu kafin wannan rigima ta ƙarfi a samu wasu malaman na wani ɓangare na ɓangaren su 'yan ɗariƙar Tijjaniya su fito su fara maida mashi da martani. Kaga shi yanzu an riga an kama shi, kaga yanzu gobe ba wa ɗan iskar malami da zai ƙara fitowa da sunan malinta ya dinga kafirta wani. Kaga wannan mataki da aka ɗauka lallai shine mataki wanda ya gabata lalle su ma gwamnatin Najeriya yanzu su fara ɗauka. Kawai duk wanda ya fito ya zagi wani, gwamnati ta kama shi, wanda kuma ya tsaya ya wa'azi wanda za a fahimce shi, to gwamnati ta ƙyale shi. Abin da ya fi kamata kenan, tunda da dama wasu ma sun fito sun fara ba da shawarar cewa lalle gwamnati ta kafa doka, ba za a ba kowa dama je wa'azi ba sai an tantance shi. Idan kuma aka ce za a yi haka, to shi ma lalle ba ƙaramin matsala za a samar ba. Amma dai wannan shine mafi ka'ida kawai, shine duk idan mutum ya zo ya wa'azi irin wannan wanda yake lalle kowa san cewa ba kan doka yake ba, to a kama shi kawai shine fi. Domin lalle babu inda aka ce lalle a cikin Alkur'ani mai girma ko kuma a cikin wani hadisi lalle ka kama sunan wani malami ka ce mishi kafiri, lalle babu wannan dalili ko babu wannan hujjan. Kowa san zuciya ne malaman nan kawai suke koyarwa, wanda kuma ko da kai baka karatu ba a zahiri bakin gwargwaro akwai abubuwan da ka taso zaka san cewa lalle wayannan abubuwan lalle ba masu kyau ba ne ba, kuma a zahiri za a gane cewa eh wayannan abubuwan masu kyau ne. Kowa bakin gwargwaro akwai ilimin da zai isa na rayuwa wanda lallai ba dole sai ya yi karatu a makaranta ba, ko musamman yanzu Allah ya riga ya kawo mana sauƙi da dama. Za ka ga yanzu ko da baka je makaranta ba, a ta cikin wayanka in ka ba da himma lalle za ka iya karatu mai tarin yawa, domin akwai ilimin da yanzu idan da makaranta za ka tafi ka neme shi sai ka shekara 50 bai kai kan wannan ilimin ba. To amma yanzu Allah ya kawo mana sauƙi, cikin wayanka a cikin lokaci kankani za ka iya wannan ilimi, ka iya kai ma ka je koyar da wani. To amma duk irin wannan sauƙin da muka samu na rayuwa, me ko a amfani da shi ta hanyar da dace, sai ka ga kwata kwata yanzu ba da amfani da shi ta hanyar da dace ba ne. A'a, sai ka ga wai malamin addini ne lalle ko da wani lokaci zai fito ya dinga zage-zage, wanda kuma shi.
Malami ko da wani lokaci an san shi ma idan ana zagi ma shi ne yake fitowa ya hali cewa lalle zagi ba abu ne mai kyau ba. To amma an waye gari yau malaman su da kansu ne suke fitowa suke zage-zage. To ina kuma ga jahilai wanda su kwata-kwata da ma ba su karatun ba, kuma sun ga malamai suna zage-zage, kaga su ma za su koyi da su ne kuma su to su ci gaba da irin wannan zage-zage. Amma idan aka ce ana ɗaukar mataki, to kaga kowa zai kiyaye. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kawar tasha tamu, ka zanna mana alamar subscribe, ka zanna mana alamar ƙararrawa, kai sha ɗin bidiyon na kai lakin. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyi da ku kalla.
Na yi wata magana wadda nake cewa iya abin da ni na yi imani da shi shine cewa da Shehu Tijjani da Shehu Inyasi ba kowa ba ne ba face manya-manyan 'yan iska, ba mutanen kirki ba. Haka na ce ko? To bin jaye ba. Sai dai ƙari, da Shehu Tijjani da Shehu Inyasi da duk mai bin su akan ilimi ba akan jahilci ba, wallahi tallahi ɗan iska ne, ba mutumin kirki ba ne ba. Duk mai Tijjaniya ta ilimi ba ta jahilci ba, wallahi ba mutumin kirki ba ne ba. Kuma ina rantsuwa da Allah, duk wanda ya mutu yana Tijjaniya ta ilimi ko, wallahi bai mutu kan addinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Allah ji kan Mala Albani ya ce musulmi su sani addinin su daban na 'yan ɗariƙa daban, addinin su daban na 'yan Tijjaniya daban. Duk wani ɗan Tijjaniya da ɗa ta aihuwa mace mai ɗaukar ciki bai isa ya ce ma wahayi ya yanke ba. Wurin ɗan Tijjaniya na kirki har yanzu ana wahayi.
Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Akwai wani malami Maraɗi, wai shi Albanin Maraɗi, ya yi wata magana ya ce ba zai jaye ba, amma na ji an ce an kama shi. Gubernar ya sa an kama shi na Maraɗi, an tsare shi kwamseriya ne ko gendarmerie, ban sani ba. Ku ɗan saurari kaɗan daga cikin abin da ya ce, sai mu yi muku bayani.
Na yi wata magana wadda nake cewa iya abin da ni na yi imani da shi shine cewa da Shehu Tijjani da Shehu Inyasi ba kowa ba ne ba face manya-manyan 'yan iska, ba mutanen kirki ba. Haka na ce ko? To bin jaye ba. Sai dai ƙari, da Shehu Tijjani da Shehu Inyasi da duk mai bin su akan ilimi ba akan jahilci ba, wallahi tallahi ɗan iska ne, ba mutumin kirki ba ne ba. Duk mai Tijjaniya ta ilimi ba ta jahilci ba, wallahi ba mutumin kirki ba ne ba.
Yawwa, kamar yadda kuka gani, mu kiran da muke yi ga gwamnati, Niger ba Najeriya ba ce ba. Wannan tashin hankalin da rikicin wanda ke da kwai Najeriya, muna kira ga gwamnatin Niger kar ta bari ya shigo mu Niger. Shi ka zo koyawa littafin da kake aje wanda ka zo karantar da mutane, ina aka gai wannan magana cikin littafin? In Umda ka zo koya, ina aka gai wannan cikin Umdatul Ahkam? In Bulughul Maram ka zo koya mutane kai Ahlus Sunna, ina aka gai wannan magana cikin Bulughul Maram? In Bukhari ne ko Muslim ka zo koya, ina ke da wannan magana da ka yi ciki? Kawai fitina, irin ɗabi'u da halaye na fitina wanda ke da kwai a Najeriya sun rikice, 'yan izala su tsine ma 'yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙa su tsine ma 'yan izala. Shi ne kuke son ku kawo mutane. Daga wannan fitinar Boko Haram ta tsoro, daga wannan fitinar duk wasu ƙungiyoyi na ta'addanci da sunan musulunci suka tsoro a Najeriya. Ina kira ga gwamnatin Nijar, kirana shine gwamnatin Nijar su hiddo doka musamman bisa wannan, duk malami ɗan izala da zai hitowa ya zagi 'yan ɗariƙa ya yi kaso, kowane ne shi, duk ɗan ɗariƙar da zai hitowa ya zagi 'yan izala, kowane ne a yi kaso da shi. In mutum ya hau mambari wa'azi, ya yi wa'azin abin da aka ya zo karantarwa, ya ɗauki littafi ya karanta. Sannan ma ina kira ga gwamnati, lokacin sai ni kunce akwai wata card wanda duk malami, akwai kwamiti na malumai wanda duk malami sai an yi mai test, an tabbatar da abin ga in shi, an yarda cewa yana da ilimin koyawa, an mai test. Bayan an mai wannan test in za a baya card.
Wannan kartin ita ce take nuna yana da izinin ya zo ya yi wa'azi ko a masallaci ko ya yi huɗuba ko ya karantar da mutane. Kamata ya yi wanga gwamnatin su maido wannan. In ba haka nan ba, wallahi kamar yadda Najeriya ta rikice a bisa abin da ya shafi addini da komi, kowa yana zauwa yana iskancin shi yadda ya kamata. Ƙungiyoyi suna ta tsiruwa na ta'addanci daga irin wa'anga abubuwan. Haka Nijar za ta zama matuƙar gwamnatin Nijar ba ta ɗauki mataki. Kuma ina jinjina ma gouverneur ɗin Maraɗi da yasa aka kama wanga mutumin. Saboda ni ba ni kiran shi da malami, tunda abin da ya yi ba malumai ba shi suke yi ba. Ai manzo Allah cewa ya malumai magada annabawa ne. Su kuma annabawa Allah ya umarce su da su yi kiran mutane zuwa ga addini da hikima da wa'azi na ƙwarai, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Kawai haka nan ka hau mambari ka tsine wa mutane, ka ce ‘yan iska ne, lattizawa, daga ciki akwai wanda sun haihe ka, akwai wanda sun haihi babanka ma. Su suka koyar da ma ƙarshen ta ma malaman da ka kai karatun, ko da yake yanzu ba ma wasu malumai kuke da ba, kawai mutum zamna yake yi cikin ɗaki ya saurari audio na littafi ya zo ya hau mambari ya koya wa mutane. Allah ya sauke.
Salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da Allah yan uwa mana share din wannan bidiyo dan ya kai ga wannan shugaban yan social media na masu bin Qur'ani zalla na a Najeriya, kamar da yake faɗa da bakinsa. Da Allah mana share din wannan bidiyo. Yayi wani abu da sunan wai shi raddi yau Sheikh Barista Ishaq Adam hafizahullah, amma za ku saurara ku ji jahilcinsa, domin shi barista ayoyin Allah ya kawo ƙarƙashin wata mummunar fassara ta Kalakato ta Tatsine wadda masu suka yake wa hadithin umirtu an uqatilan nas. Na haka za mu kawo da izinin Ubangiji. Da Allah ya haɗa mana wannan bidiyo a yau, in ban manta muna wato 2 ga watan 6, watan Jumada Thani, hijira fiye halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda daidai da 23 ga watan 11 2025. Dan haka ku saurara.
Na zuwa ga wani baristan ƙarya da ke Kano, wanda ya fito ya yi wani magana jiya game da mabiya Alkur'ani. Abin haushi, abin takaici, wai sunansa barista.
Wai wannan wai shi bai da hadisin da ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Me yasa bai da hadisin ba? Saboda lafazin umirtu an uqatila an-nasa, an umarce ni in yaki mutane har sai sun shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, sannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. To kaga wannan aya akwai jahilci a ciki. Dama an kace hadisi ya wato kamar ya taɓa janabin annabi ko kana ganin wannan, to mummunar fassara kai masa, ko kana da mummunan manufa, dama tawili zaka masa mara kyau, ko dama kai mummunan manufa ce. Amma tunda za gane Qur'ani da hadisi daidai suke tafiya, kuma akwai hikima a ciki, inda Allah ce waqtuluhum haythu thaqiftumuhum, nan ba ta ka yaƙi ba, kuma Qur'ani ne. Da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum gilza wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Mana ya ku wanda kuka imani, waɗanda suke kewaye da ku, waɗanda daga kafirai, ku yaƙe su, kuma su ji tsanani da takura da gare ku, kuma ku sani Allah yana tare da masu jin tsoron Allah ne kawai, musulmi kenan. Me bambancin wani ayat da wannan hadisi? Qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Duk ba magana yaki bace, amma me yasa aka ce ayi, kuma yaya ake yi, kuma a wane ne ake yi? Kaga dai ya jahilci wannan, sai je soki hadisi cewa wannan hadisin bai ba, ya manta da waɗannan ayoyin wanda babu ta'addanci a ciki.
Ne macuta ne, azzalumai ne ku ‘yan izala. Allah ya gaya mana ku fasikai ne, shi isa ba yanda za a yi mu amince.
To alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda aka saurara, barista ya warware wato ƙazafi da ƙage da sharri da malamin su yayi akan wannan hadisi. Barista ya kawo ayoyi guda uku wanda idan aka nutsa a Ƙur'ani za a iya ƙaro wasu. Ka gani? Ka gani? So don haka shi da ya zo, kun saurara kun ji, sai ya ce yan izala wai fasikai ne, Ƙur'ani ya gaya musu. To na farko ka kawo ayi, duk da kalmar da ifurci da cewa ku fasikai ne, ya ba wannan sinin din, wannan sin din, ya ba ta rufa'a, ya ba ta damma. A larabcin Ƙur'ani bai isa ya kawo fasiquna da suka so guri daban-daban. Ka gani? Ulaika humul fasiqun. Ka gani? Allah ya kawo fasiquna da yawa a Ƙur'ani. Innal munafiqina humul fasiqun.
Bai isa ya kawo da lafazin da ya kawo ba ma, koda da wasu kafirai ake ma, a kalmar da ya kawo cewa fasiquna ba. Wannan ma an ka ɗora shi a larabcin Ƙur'ani, babu wannan kalmar kaf a Ƙur'ani. Haka in ka koma kan gundarin larabci wanda ko ba na Ƙur'ani ba ne ba, ana hauyance da sauransu, ba kalmar ma ba ta larabci ba ce, ka ce fasiquna, ku fasuƙai ne. Sannan abu na biyu, ka kawo ayar da Allah ya faɗi sunan Izala ko sunna ko wani abu makamancin haka da Allah ya ce su ɗin fasikai ne, in ba ƙarya kai ma Allah ba. Allah ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban. Wani mutum ne ya fi girman laifi ga wanda zai ƙirƙiri Allah ƙarya ya jingina ta ga Allah? Ki ka jingina Allah ƙarya, in dai baka ayar da Allah ya ambaci sunan nan ba da ka faɗa na yan Izala da sauransu, ka ce su fasikai ne, ka musu sharri. Da haka barista aya ya kawo, ayoyi kuma da dama da suke daidai da kwatankwacin wannan hadisin. Ya kawo maka ayoyi, qatilul ladzina la yu'minuna billahi ya kawo, wala bil yawmil akhir, ka gani, ya kawo irin su wato ya ayyuhal ladzina amanu qatilul ladzina la yu'minuna, ina ga ita ce ya kawo, da sauran ayoyin da ya kawo, ka gani, uzina lil ladzina yuqatiluna bi annahum zulimu, duka ga ayoyi ne wannan, wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, ka gani. To dan haka kaga da kana da hujja sai ka kawo. Dan haka jahilcin ka ne i bayyana karara. Kuma ka zo kai wa mahaddacin Qur'ani, kai da baka haddace Qur'ani ba, ka zo kai wa mahaddacin Qur'ani wai raddi da molanka. Kuma abin ban mamaki, duk wanda ya bibi wannan bidiyon mai hoton nan nasa da ya sa, minti 7 yayi da sakan 49, amma wallahi ba aya ɗaya da ya ija, ba aya ɗaya, surutunsa ne. Kuma ku ne kuke cewa bin Qur'ani zalla shi kadai, duk wata magana in ba Qur'ani bace ƙarya ce. To kaga yanzu ka ƙaryata kanka, kuma duk maganganun da malamin ku yake faɗa da maganar da kuke faɗa duka ƙarya ce in ba Qur'ani bace ba. Ka gani, awalam yakfi ma anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim, ta cikin izifin wala tujadilu, baka yadda ita ba kenan, Suratul Ankabut. Ko ma kenan Qur'anin bai ishe ku ba, surutun ka ne ya isa kenan. Ka gani, hasbuna kitabullah da kuke aiki da ita duk da ba zuwa cikin Qur'ani ba, kun yi da ita, magana Sayyidina Umar. Yanzu kenan kai ma ba ta ishe ka ba kenan. So dama kuna maganganu kuna rusa kanku ne.
Sai mun zagi uwarka, sai mun zagi ubanka, sai mun zagi kakanka, sai mun ci riba, kamar yadda Malam Yahaya Ibrahim Masussuka ya faɗa. Wallahi.
Shi kuma dama wannan kuma kun ji maganar da yake, domin shi kuma dama wato zagi baya da wata makaranta. A yau ɗin nan zaka koya ka zama professional. Haka wannan ba ilimi ya faɗa ba a ciki, amma kuma duk da haka bar mu kama ku zagi ku ji irin yadda ya zagi ga wato Shehu Ibrahim ko Shehu Ahmadu Tijani a ɓangaren ɗariƙar Tijaniya. Bari ku ji irin zagin da ya masa na tsaman nama. So da haka in kana neman wanda suke son firgici da tashin hankali da rigici, to ba sa wuce wannan masu ƙaryar bin zallan Ƙur'anin. Bari ku ji.
Tun da aka kafa duniya ba a taɓa maƙaryaci kamar Shehu Tijjani ba, na rantse da Allah. Maƙaryaci, tantagaryen maƙaryaci da bai tsoron Allah, bai tsoron Annabi, bai tsoron haɗuwarsa da Allah kamar Shehu Tijjani. Tun da aka kafa duniya ba a taɓa maƙaryaci kamar Shehu Tijjani ba, na rantse da Allah. Maƙaryaci, tantagaryen maƙaryaci da bai tsoron Allah, bai tsoron Annabi, bai tsoron haɗuwarsa da Allah kamar Shehu Tijjani.
To alhamdulillah, kun ji yadda ya zage Shehu Ahmadu Tijani. A maimakon wani abu ne zai kawo na ilimi ya kawo, amma sai bage da zaginsa da tsine masa da sauransu. So wannan a kalli wannan hoton da na sa na can sama na wannan Abdulaziz Salisu Abubakar. Wannan magana ce wadda ku kalla da kyau a jikin hoton, hoton shi wannan mai zagin ne. To wannan Abdulaziz Salisu kuma ɗan uwansa ne a da'awa, dukkan su yaran masu suka ne har shi. To gane ya rubuta barranta kai daga wanda ya yi magana da ƙashin kansa. Magana rubutu ne dogon, aka je fejinsa za a gani. Wato ya yi abin da ba su yadda da shi ba. Daga cikin maganganun da ya faɗa, shi wannan ɗin ya yi ƙarya wa cewa ya faɗi wannan sharuɗan lokacin muƙabala, wanda in aka kula da kyau wannan muƙabala hankalinsu ya tashi a kanta, sun ruɗe. Ya zo ya ƙarerayi ya ce a matsayinsa na shugaban 'yan social media na Najeriya gaba ɗaya da yawunsu. To ku ya aka kuna ina? Ya zo ya ce da yawunku, ku su Abdulaziz ɗin nan, ina kuna ina? Ya ce da yawunku, kuma yanzu ku zo ku ƙaryata shi.
To yanzu muna jiran ya zo ya bidiyo ya ta kansa. In ko bai zo ya bidiyo ya ta kansa ba cewa wannan maganar da ya faɗa ya janye ta, to ta tabbata kuna kan maganarsa kawai. Wannan rubutu ne, a rubuce ne kuka faɗa kawai. Yawa, shaci faɗi ne kawai kuka faɗa. Sannan maganganun naku har wa yau kun kasa tsayewa akan abin da kuka faɗa. Dama a farko mun faɗa ba sharaɗi ne na Allah ba, sharaɗin ba mu gan shi a cikin littafin Allah ba. Yauwa, babu shi. In akwai kuma sharaɗin, a kawo inda aka ce in za mu muƙabala an sa wannan sharaɗin na shiga da lauyoyi, na cewa sai malami kaza. Je ma mun ji wani daga cikin ku ya sake an yi fira da shi a MBC Hausa cewa ya sa wani sharuɗa huɗu, wanda shi kuma wannan ɗin naku ya sa sharuɗa shida ne. Da ya ce uku suka zama huɗu, kai ya maida su ma suka kai shida. Wani mataimakinsa a social media ɗin, ɗan kanke, ya zo kuma shi ya faɗo sharuɗan wanda suka koma tara. To yanzu wani jiya ma ya zo ya ƙara wasu huɗu, tara ga kuma huɗu, sun zama nawa? Sun zama 13. To dan Allah, to in 13, sai kuma ma riga na 14, malamin ku, babban shugaban naku, shugaban majalisar malamai naku, Usman Dan Gungu, wanda ya zo ta kafirta yan Izala da yan ɗariƙa da kuma yan Shi'a, shi kuma ya ce wanda za a saka ma daga cikin sharaɗinku shine a samo inyamuri mai jin Hausa, shine sharaɗinsa. To shi ma wannan muna buƙatar mu ga aya Allah. Wallahi da kuna da hujja, ku da kuke cewa za ku yi al'umma musulmi ritaya, za ku yi hadisan manzala ritaya, to ai tun da daga nesa kuke ritaya, yanzu ga ritaya ta zo fili, za a sa abun a live duniya ta gani. Ai mara ba za ku yi da abun inda kuna da gaskiya. Duk abin da aka ce za a yi live, wallahi duk tarkon da aka yi maka sai Allah ya fitar da kai. To ku yadda kawai ku ce samina wa ɗana. Amma wannan rashin amincewar taku da sa wasu sharɗan da ba Allah ne ya faɗe su ba, dama wannan kun saba, malamin naku ya saba. Lokacin da aka yi muƙabala da Malam Musa Yusuf Asadus Sunna, Sheikh Musa Asadus Sunnah a Kibla Abiyam, lokacin da mun suka yi suka a guje, aka ƙure shi da dalili, ba cace zo ya sa ba, ya zo ya ce ya sa miliyan 1 da wanda ya kame Malam Musa Asadus Sunnah a gidansa zai bashi miliyan 1. Ya zo ya sa caca, muka ce caca ce, ina Allah ya faɗi in za a yi muƙabala sai an sa sharɗi wato na wannan kuɗi miliyan 1? Kuka rasa kawo dalili. Kuka zo aka yi muƙabala da ɗan Ƙur'ani zalla, Barista Saleh, da kuma wasu suka a Ƙibla abin, shi ma ya zo ya ce sharaɗin muƙabala kuma guda 10 ne. Nan kuma ba kuɗi ya ce ba, ya ƙarya, ya ce guda 10 ne. Ya ɗauko ƙa'idojin wato da Allah ya faɗa a cikin siminin laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilina fi riqabi wa qama salata wa ata zakata wal mufuna bi adimi idha ahadu. Ya dai kai su har ƙarshe, ya ce su ne sharaɗin muƙabala. Ba da sa ya damƙi wuyansa da hujja, ya ce wannan ba sharaɗi ne na muƙabala ba. To yanzu kanku ya rabu wajen su huɗu ko biyar. Wacce magana za a ɗauka? Waccan ta farko ta masu ta miliyan 1, koko ta biyun da ya faɗa a Ƙibla Ibn, koko ta shi wannan da kuka ce ƙarya yake, ba da yawun ku ba yayi ƙarya, ita za a ɗauka, koko ta mataimakinsa ɗan Kankiya, koko ba ita ba ta Ƙur'ani wannan zalla Darul Ƙur'an za a ɗauka ta jiya da yayi, koko ta malamin ku, shugaban majalisar malamai naku Usman Dan Gungu, da ya ce inyamuri mai jin Hausa za a sa shi ne alƙalin muƙabala? Tsoron me kuke ji? Wacce za a ɗauka kuma wacce ce Ƙur'ani ya faɗa? Ta'alau na da wa abana ana wa abana akum. Allah dai ya riga ya faɗi ƙa'idojin muƙabala. Ka gani? Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu ar-rasul wa ulul amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu. Ayoyi kai ga sunan da yawa. Ku gaya mana wacce ce. Yan uwa, da Allah ya mana sharing. Dan haka jahilci yayi, yayi minti 7 da sakan 49, amma ba aya ɗaya da ya kawo. Barista kuma ayoyi ya kawo na Allah. Alhamdulillah, ko a nan ma ta tabbatar jahilci kai da sunan raddi. Assalamu alaikum warahmatullahi.